Lallai akwai wadda ya samar da wannan rayuwar wadda kuma ya cancanta a bauta mishi. Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare yayi akan Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro a sama. Kala, sai ya ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya bata, gari ya waye, ya daga kai bai gan shi ba. Kala, sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce kai, ba zan riƙe duk abin da yake bata ba, duk abin da za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan riƙe shi ba. Akwai wani shehin da zai tabbata ne? Allah a ƙur'ani ya ce fatawakkal alal hayyin ladhi la yamut.
فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayyin ladhi la yamut, garayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Idan shugaban ƙasa ne zai tafi, idan gwamna ne zai tafi, in ciyaman na ƙaramar hukuma ne zai tafi, idan shehinka ne ko waliyinka zai mutu, duk wadda, eh haka ne, duk wadda zai mutu kuma to za a bashi labarin abin da aka yi a bayansa. Ya cancanta a ce shine abin dogaro? Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk wadda za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan dogara da shi. A nan fa yana laluman abubuwan ne tukuna. Falamma ra'al qamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya fito ƙololo, ƙala hadha rabbi, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ma ya wayi gari babu shi, kala, sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Yace idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya ce zan zam daga cikin mutane batattu. Yace ya kamata na san waye Ubangiji na, waye mahalicci na. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi, ya ga rana ta fito ƙololo a sama, kala hadha rabbi hadha akbar, sai ce wannan shine Ubangiji na, don shine mafi girma akan tauraro da wata. Falamma afalat, lokacin da dare yayi, ya nemi rana shi ma ya rasa. Kala, sai ce ya kaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga duk abin da kuke tarayya ma Allah da shi. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikin. Yace na fiskantar da fiska na, na riƙe wadda ya kagi halittar sammai da ƙasai, ko ma waye yayi sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Eh, ya ai dalilin hutun kenan. Najeriya baka riƙe Allah ba. Malam, eh, wato ka san wahalan ma, ai akwai wahala, akwai muna wahala. Malam, tun da ka taso, tun da ka taso baka taba shiga gidanku baka tsallake kwatami ba. A haka ka tashi, a haka ka girma, kuma ka zama dan bidi'a. Ai an shaka da yawa, ai an shaka da yawa. Ka riƙe tauhidi da sunna, ka riƙe tauhidi da sunna, a je aljanna a yi shagali da kai. Eh, kar ka yadda duk waɗannan ababen da kake ganin ana bijirar da su, wallahi ba alkhairin duniya ko lahira a cikinsu. Ka riƙe addininka kawai, ka riƙe addininka. Matsayi dai irin na rayuwar duniya, kai ma daidai gwargwado ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba. Saboda kama kanka wa'azi, ka riƙe addininka hannu bibbiyu, ka kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa Ibrahima, haka nan Annabi Ibrahim, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kaga dukkan manzannin nan abin da suke faɗa ke. Duk manzon da ya zo, abu na farko da yake fara kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta.
Shine mafi girman haƙƙi a kanka, kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi wasa da wannan. Idan ka rasa tauhidinka, to ka rasa duniyarka da lahirarka. Duk manzo da ya zo zai kirayi mutanensa, abu na farko da yake kiransu, ku kaɗaita Allah da bauta. Ubudullaha malakum min ilahin gairu. Ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya idan ba Allah. Ya ce musu ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda muka sha faɗa, kiyaye dokokin Allah, kuma kai aka tsara ma kiyaye dokokin Allah don a taimake ka. Shaiɗan ne ke saƙa maka abubuwa daban-daban. Dokokin Allah, Allah ba ya shimfiɗa dokokin nan ba ne don shi ya amfane su, amma an shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. An shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi, iyakar abin da kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai, ababen bauta ne koma bayan Allah. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya musu? Innama ta'buduna min dunillahi awthan. Waɗannan ababa da kuka riƙe kuke ta bautansu, ababen bauta ne, gumaka ne, ba su cancanta da a bauta musu koma bayan Allah. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne, cewa wannan ya cancanta a bauta mishi ƙarya ne. Ba abin da ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah. Sannan ku ne kuka kirkiri kayanku. Wa takhluquna ifkan, ku ne kuka kirkiri kayanku. Ku ne kuka kirkiri kayanku. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kashinsa. Sai ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, taqdimu mahaqu ta'khir. Ku nemi arzikinku a gun Allah kawai. Ba za su iya mallaka muku. Wadda bayi da mallakar rai, bayi da mallakar mutuwa, bayi da mallakar shiriya, bayi da mallakar arzikinka, bayi da mallakar lafiyarka, bayi da mallakar numfashinka, bayi da mallakar komai a rayuwarka, to don me za ka ɗauki wani nau'i na bauta ka bashi? Jama'a mun fahimta? Innama ta'buduna min dunillahi awthanan. Yace duk waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah tarkace ne kawai. Ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su cancanta ba, gumaka ne, shiririta ne.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.